أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. To ƴan uwa, a gurguje kamar yadda kuka gani, yau ranar Juma'a kenan, na ga Baba Sa'idu akan mimbari.
Aminu Daura yana Kano, yana
wa'insu bayanai wanda na ga ba mas'ala ba ce ta karatu, shi ma Baba Sa'idu ba karatu ya ba, bayani yake yi. To cikin bayanin Baba Sa'idu za mu bi shi dalla-dalla, mu warware ɗaya bayan ɗaya. Shi ne da haka ku fara sauraron Baba Sa'idu me yake cewa. Wato gaskiya Baba Sa'idu, duk lokacin da kuka zo yin magana akan wanda ya saba muku, wallahi Baba Sa'idu da kai da yaranka ba ku masa adalci, wallahi wallahi. Kuma kuna da'awar magabatan da muke bi su ne kuma kuke bi. To amma ni gaskiya yanda nake ganin magabatanmu suna yin adalci ga 'yan bid'a ma, ballantana 'yan uwansu ahli sunna, to na ga ku ba ku haka. Duk yanda Baba Sa'idu ko kai ko yaranka kuka zo za ku yi batu akan ahli sunna, wallahi ba ku yi musu adalci, wallahi. Wannan shi yasa ka ga kwanaki mun ɗebo ta da yaranku, wanda yaran naku kuma abin haushi ba wani mai ƙwari da zai iya zuwa a tattauna. In na gama na sa number waya sai dai in tashi, wallahi. Wanda a ka'ida ta sunna, ko da ɗan bida'a za ka yi magana a kansa, wajibi ne ka yi masa adalci, saboda adalcin nan ba shi kai wa ba, umarnin Allah ka bi. Haka in ka dubi cikin littattafan Shekul Islam Ibn Taimiyya, musamman Majmu'ul Fatawa, za ka ga yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ke umarta ahli sunna da su adalci. Yana cewa adalci wajibi ne akan kowa. Yana faɗin manhaji ne na ahli sunna su adalci ga kowa ko da sun saba da mutum. Amma ku duk lokacin da za ku yi batu akan wani ɗan uwanku, ba ku yi masa adalci. Yakan iya faɗin magana wanda yake da wajahi, ƙila ka iya cewa akwai ta yanda za ku iya karkatar da shi wa fuska mara kyau, akwai ta yanda kuma zai iya ɗaukan fuska mai kyau, amma sai ku karkatar da shi wa fuskan mara kyau saboda kawai ku cimma burinku. Wallahi wannan saba wa sunna ne. Mu ko 'yan bida'a ba mai musu haka, ballantana 'yan uwan ahli sunna, saboda Allah ne ya umarce mu mai adalci. Amma duk sanda za ku yi magana akan wani ahli sunna, wallahi ba na ganin sima ta sunna tattare da ku. Kuma wannan ba daidai ba ne. Bayan da za a yi mu fahimce ku kuna ƙin yin adalci, wallahi ko da gaskiya kuka faɗi, shaiɗan sai ya ɗebe mu, saboda muna ganin alamun son zuciya cikin zantukan ƙarara. Shi yasa ba lallai ne mu fahimce ku ba. Amma in kuka yi adalci, kuka ajiye abu inda yake, kuka faɗi gaskiyar, to ta nan ne kuma in mai shi bai karɓa ba, to kaga ku kun sauke haƙƙinku. Shi yasa dai zan dai danna Baba Sa'idu ya ci gaba da bayani dalla dalla, kuma in na gama zan buɗe layi. To za mu ji Baba Sa'idu.
Halarta wani taro na shirye-shirye, sai ga kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addini Da su.
An tsaya da Allah.
Aminu Daura yana Kano, yana Kaduna. Halarta wani taro na shirye-shirye.
Sai ga shi ma ya makansa bidiyo ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba. Wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice. Mini Daurawa, ba haka ake aji aikin gwamnati ba. Malam Aminu Daurawa, ba haka ake aje ma gwamnati aikinta ba.
To, daga nan tsokacin da zan fara yi shine, Baba Sa'idu, ai yanzu da kake magana akan Malam Aminu Daurawa, shi ma ai shugaba ne. Shi ma ai shugaba ne. Shi ma yanzu a haka shugaba ne. Kuma irin shugabancin da kuka ɗauka kuke bashi asali na can, shi ne dai yake kai wannan shugabancin ne ya sa shi a matsayin shugaba. To kaga tun daga nan saba manhajinka ne, shi ma ai shugaba ne. Yau kai wannan bayanin ranar Juma'a, Malam Aminu Daura still shi ma yanzu shugaba ne. Kaga bai kamata ba in dai manhajinka ba a bayani wa shugaba, ba a fitowa kan mimbari a soki shugaba ko a faɗi wani abu na ba daidai ba na shugaba, to kai ma bai kamata gaskiya Baba Sa'idu ka fito a matsayin Malam Aminu Daurawa na shugaba ka hau kan mimbari kana wannan batun ba. Abu na farko kenan kafin mu je na gaba. Tsaya mu ji mai Baba Sa'idu yake cewa.
Yan uwa musulmi, a wancan mako gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, injiniya Abba Gida Gida, ya fito yana bayanin cewa ya ga wani bidiyo inda wasu hukumomi suke ɗaukar hukunci mai zafi domin kauda ayyukan baɗala. Ya ce ya ga mota Hilux ana ɗaukar mutane ana jefa su a cikinta, ana kuma bugun su da gora. Ya nuna hakan ba daidai ba ne. Kuma saboda hikimar mai girma gwamnan jihar Kano Abba, injiniya Abba Gida Gida, bai kama sunan Hizba ba. Duk wanda ya saurari jawabin shi da ya gaban malamai, bai kama sunan Hizba ba, ya dai ce wasu hukumomi.
To, Baba Sa'idu ya ce wato shi gwamna bai kama sunan Hizba ba, amma kuma za ka ji da kansa zai faɗi. Kun ji ya ce bai kama sunan Hizba ba.
Ya ce kuma wannan ya saba ma wato mutuntaka ta ɗan adam, kuma ya saba ma shari'ar musulunci. Ya kuma ce shi ya samar da hukumar Hizba domin yin hidima ga addinin musulunci. Ya kuma zaɓa mata malamai da yake ganin za su iya ɗaukar wannan nauyi na aiki.
To, wato Baba Sa'idu, a ƙa'ida ta karatu, idan mutum ya faɗi magana a waje ɗaya, a mawkifi ɗaya, a lokaci ɗaya, a ƙa'ida ta ilimi, Baba Sa'idu, akan duba zancen ne daga farko zuwa ƙarshe. Da yake ɗalibinka bai san mahimmancin ƙarina ba. To yana daga cikin abubuwan da ake fahimtar saƙo zance shine ka duba ƙara'in na siyaƙ, wanda ko da a ce kana bayani akan wani abu, sai kuma baka kama sunan abun ba lokacin da kake wannan bayani, sai kuma a wajen, a gabar, a lokacin, sai kuma ka ambaci sunan waɗansu hukuma, to dukkanin ɗalibin ilimi wanda yake fahimtar karatu zai ce da su kake wannan bayanin, saboda ƙarina ta siyaƙin maganar ka ta nuna haka. Maluma suna da ƙa'ida, musamman maluma na tafsiri, sukan ce alƙawlul ladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Zance wanda ƙara'in na siyaƙi ke ƙarfafa shi ana rinjayar da shi ne akan wanda ya saba masa. Don haka Baba Sa'idu, kana da girma da matsayi, ga ka dattijo, kai adalci, ka yi bayani, sai girman ka ya tabbata.
Amma kaga abin da Baba Sa'idu yake cewa bai kama sunan Hizba ba, saboda shi duk yanda za a yi ya soki Malam Aminu Daurawa kuma ya ba wa gwamnati kariya, ko da a ce ba ta adalci ba ne, Baba Sa'idu zai iya yi. Kaga da kansa ya ce bai kama sunan Hizba ba, sai kuma gashi yana cewa gwamna ɗin ya faɗi ya zaɓi shugabanni masu kaza, masu kaza, masu gaba na wannan, masu kaza na Hizba. To kaga Baba Sa'idu, muna da hankali ko muna sauraron abin da ake yi. Abu na farko da na fara batu a kai shine, Baba Sa'idu, Malam Aminu Daurawa shi ma shugaba ne. Kamar yanda yake manhajinka ba a hawa kan mimbari a yi magana akan shugaba, to haka kai ma ka saba gaskiya. Malam Aminu Daurawa shugaba ne, ko da a ce kaddara ya yi wa wani shugaba, to shi ma nan a matsayin shugaba yake, kai na ƙasa ne da shi. Kaga kai ma ba shi halatta kai masa, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ka ce bai kama suna ba, sai kuma gashi da karan kanka kana faɗi a wannan lokaci, a wannan waje, a cikin wannan maganar, kuma ya kama sunan 'yan Hizba. To kaga ba yanda za a yi mu fahimce ka, Baba Sa'idu. Amma tsaya mu je abu na biyu kenan, sai na uku, dalla dalla za mu ji.
Hizba. Daga duk mai adalci ya saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Gida Gida, zai ga babu suka, ba ɓatanci, ba zagi, babu reni cikin maganganun shi. Amma kuma nan take sai malaman da suka saba sukar gwamnati suka fara fito suka yi ta magana. Mai cewa wai gwamna na goyon bayan ayyukan badala, yana goyon bayan daudanci, karuwanci, da wanda suka siyasantar da maganar, da malaman social media suka yi ta maganganu na ban haushi, za su gwada maka jahilcinsu da kuma rashin girmamawa su ga shugabanci da shugabanni. Abin da ya fi wannan haushi
To, a cikin nan gurin Baba Sa'idu ya faɗi da malaman social media, ya ce da waɗansu malama waɗanda suke sukan gwamnati suka fito suna cewa gwamna yana goyon bayan 'yan daudu, yana goyon bayan fasikai. Kuma malama, to ni ban san malamin da ya ba, amma za ta iya yiwuwa. Malami dai da sunan malami, ni ban sani ba, amma za ta iya yiwuwa tunda social media ne. To kuma sai ya ce sai wa'annan malama sai suka ringa bayyana jahilci. To wallahi ni dai na yi magana, ni dai na yi magana, ina daga cikin waɗanda suka yi magana, kuma ni ina da yaƙini wallahi hanna tashi cikin magana ta, wallahi cikin masu da'awar salafiya ba ɗa da ya isa ya zo gabana ya ce na yi jahilci cikin magana ta. Wallahi idan kuma na yi jahilci da ne wannan maganar, na yi jahilci da ne wannan bayanin, da Allah kafin na tashi ina so a nuna min jahilci na. Wannan kenan. Sannan kuma sai ya ce suka fito suna sukan gwamnati kamar yadda suka saba.
Aminu Daurawa.
To kun ga magana ta nawa kenan? Ta uku. Ta farko wacce na fara yi, saboda ina so in yi talhisin maudu'in ne. Ta farko da na fara yi shine Malam Aminu Daurawa shugaba ne a yanzu, kuma kamar yanda yake manhaji na su Baba Sa'idu, ba a hawa kan mimbari a yi magana akan shugaba. To Malam Aminu Daurawa ma shugaba ne. Ko da a ce shi ya hau kan mimbari ya yi magana akan shugaba babba kenan, to shi kuma ƙaramin shugaba, kai kuma na ƙasa wanda ba shugaba ba, a ƙa'idar to baya halatta ka hau kan mimbari kai ma ka yi magana a kansa. Shi yasa Baba Sa'idu ta nan ka saba. Sannan magana ta biyu, Baba Sa'idu ya ce gwamna bai kama sunan Hizba ba, sai kuma da karan kansa yana hakaito abin da gwamna ya faɗi, ga sunan Hizba ya fito. Sai kuma abu na uku shine ya ce malamai ko da 'yan malaman social media daga ina suka yi ta jahilci.
To za ta iya yiwa a samu waɗanda suka yi jahilci, amma ni dai ina jira da Allah cikin abubuwan da na faɗi zan danna idan me shi ya kira, ko dai daga cikin yaran Baba Sa'idu ko daga cikin waɗansu dai wanda za su iya, da Allah sai mu kasa abin da na faɗi a fefe. Abu na uku kenan, sai mu je abu na huɗu. Dan ina so ne irin ga muku ɗan talhisin.
Lokacin da gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House ya yi hira da su ko ya magana da su, Aminu Daura yana Kano, yana Kaduna. Halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba.
To wato nan ta nan Baba Sa'idu ba haka abin ya faru ba. Wato lokacin da aka yi wannan taron nan da ka gani lokacin da aka yi, lokacin kuma da gwamna ya yi wannan bayanin, ba sannan Malam Aminu Daurawa ya fito ba, ba sannan ba ne. Kuma lokacin da aka yi wannan taron, ba lokacin ba ne Malam Aminu Daurawa ya yi tafiya. Wato nan Baba Sa'idu ina ganin gaggawarka da kai magana akan Malam Aminu Daurawa ya sa kamar ba kai tasawurin abun ba. To dole kuma in ba a yi tasawurin abu ba a faɗi abin da yake ba daidai ba. Kamar yadda malama suke cewa alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi, alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi. Haka kuma in labari aka baka Baba Sa'idu, kamata yi ka bi diddigi, ka yi ta haƙiƙin, ka yi tasabbuti na abin da ya faru, kamar yadda Allah ya umarce ka, ya umarce mu gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimi. Da haka abu na huɗu Baba Sa'idu, lokacin da Malam Aminu Daurawa yayi wannan tafiyar, yayi wannan bidiyo, ba a lokacin gwamna yayi wannan bayanin ba. Amma nan gashi Baba Sa'idu kana cewa ai shi gwamna ya tara malama, da ya tara malama nan yana mitin sai ya faɗi wannan maganar. Sai ga Malam Aminu Daurawa can shi ma ya tafi a Kaduna, daga can shi ma yake wannan bayanin. Wannan ba haka ya faru ba Baba Sa'idu. Kaga wannan kenan akwai rashin tasabbuti cikin labari. Gaba na nawa kenan? Gaba na huɗu kenan.
Kamar bai san yadda addinin musulunci.
Ku dan tsaya.
Gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House ya yi hira da su ko ya magana da su. Aminu Daura yana Kano, yana Kaduna. Halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba. Wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice, don ba kowa zai gane akwai reni cikin maganganun ba, sai wanda ya san ɗabi'un irin waɗannan malamai. Yana maganganu inda ba su kamata ba.
To, wato daidai wannan gabar Baba Sa'idu da ya faɗi, ya ce saboda kamar bai san mahimmancin shugabanci ba, Malami ne Daurawa shi ma shugaba ne a yanzu. To kaga nan wato kamar magana tana komawa kan Baba Sa'idu ne, yana yin ta, amma Baba Sa'idu yana daɓa wa kansa wuƙa. Shi ma Malam Aminu Daurawa yanzu da ka hau kan mimbari kake batu a kansa, ai shi ma shugaba ne. Da Allah ba za ku gazgata ni ba, shugaba ne ai. To kaga kai ma yanzu ka hau kan mimbari kana shukan shugaba a lokacin da kake zargin shugaban ya soki wani shugaba na sama. Kaga ai kamata yayi a ka'idar taku a ce in ma wani abu ne tsakanin shugaba da shugaba ku ka kusa baki. To kaga a lokacin da ka hau kan mimbari kake bayani Baba Sa'idu, kuma kana cewa Malam Aminu Daurawa uwa ma bai san mahimmancin shugaba ba a musulunci, wato kamar Baba Sa'idu yana komar da abin kansa ne, tunda shi ma Malam Aminu Daurawa shugaba ne ai.
Malam Aminu, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice, don ba kowa zai gane akwai reni cikin maganganun ba, sai wanda ya san Ɗabi'un irin waɗannan malamai. Yana maganganu.
Wato kaga kamar yadda na ce, wato idan za ku yi batu ga ahli sunna yan uwanku, ni ban ɗauka wato yan bid'a ni, saboda yadda kuke fiyin wannan kuka shahara a yin magana akan ahli sunna. To na dai ji ana ba da labari a can a Gusau haka a can, amma gaskiya ba kwa shahara lokacin da kuke raddi ga 'yan bid'a kuke wannan, kuma ku ƙi musu adalci yadda kuke shahara gurin rashin adalci ga ahli sunna. Baba Sa'idu, kaga yanzu yana faɗi, wato wai maganar da Malam Aminu Daurawa yake raini ne a fakaice, ba kowa zai gane ba. Shi yanzu Baba Sa'idu shi ya shiga ya zaƙulo ya karkato ya bullo da shi ya hasko ya bayyana shi saboda kowa ya gane raini ne. To kaga ai alal aqal dukkanin wani abu wanda bai fito fili ba, ai bai kamata inda za a yi adalci a ce za a yi hukuncin abin da yake a ɓoye ba, kuma a manna wa mai shi, kuma a ba shi hukunci a ɗora masa, inda za a yi adalci. Kaga shi yana faɗi raini yayi. To mu a zahiri mu ba mu ga raini ba, kuma asali a cikinsa shi Malam Aminu Daurawa shine salaha ce, shine ya bayyana gare mu. In kuma yana da wata manufa da yayi, to mu ba zuciya muke bankaɗawa ba. Amma shi dai Baba Sa'idu ya bankaɗa, ya shiga, ya gano cewa ai raini yake yi. To mu dai ba mu ga raini ba, dan haffatan alkhairi yayi, haffatan alkhairi yayi. Mu je zuwa ga
Ba su kamata ba. Malam Aminu Daurawa ya shahara ƙasar nan, an san shi sanadiyar gwamnati, ba sanadiyar karatu Malam Aminu Daurawa ya shahara ba. Lokacin Malam Jafar ba wanda ya san waye Malam Aminu Daurawa. Shi Jafar ya shahara ne da karatu da karantarwa da ilimi da da'awa. A lokacin da lokacin ba kowa ya san waye Aminu Daurawa ba. Amma tun lokacin Kwankwaso da aka samar da kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Kano, bayan kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara a matakin farko, aka yi wa Malam Aminu matsayin kwamandan Hizba. To daga nan Malam Aminu Daurawa ya fara shahara, darussansa kuma suka fara fita. Kaga mutumin da gwamnati ta taimake ka, wanda dama Allah na taimakon addini da shugaba fiye da yadda ke taimakon addini da Alkur'ani. Da Alkur'ani karantarwa ke cikin shi, shugabanci kuma ƙarfi ke cikin shi. Za a tilasta mutane a tursasa su su yi abin da ya kamata su yi. To mutumin da Allah ya girmama ka da gwamnati, ka zo ka yi Kwankwaso, ka yi Ganduje, yanzu gashi kana Abba Gida Gida. Duk mutunci, duk girmamawa ba wadda baka samu ba sanadiyar gwamnati. Ya kamata ce ka iya girmama gwamnati, ka iya mutunta gwamnati, ka iya kare mutuncin gwamnati, ka iya kira zuwa ga kare mutuncin gwamnati. Ba ka buɗe ƙofar zagin gwamna da gwamnatin shi ba.
To wato Baba Sa'idu, Allah ya shirye ka Baba Sa'idu, sai dai ma addu'a wallahi. Babba ne kai, dattijo ne kuma ahli sunna. Amma Baba Sa'idu, ko da gaskiya kake faɗi, Baba Sa'idu, ba za mu fahimce ta ba ta wannan hanyar. Wallahi ba za mu fahimce ta ba ta wannan hanyar. Dukkanin wanda yake sauraro na ya san wannan abin da Baba Sa'idu ka faɗi ba haka ai yake ba. Wallahi tun kafin zuwan Kwankwaso, ni a Kano a ƙofar Wambai na san tarihin Malam Aminu Daurawa yana karanta Muwatta, da kuma lokacin da Malam Jafar ya zo, Malam Jafar shi ma ya zo ya sa Umdatul Ahkam a nan ƙofar Wambai. Amma kaji Baba Sa'idu yana cewa wai kwata-kwata ba a san shi ba, ba a harkar koyarwa kwata-kwata aka san shi ba, gwamnati ce ta bayyana shi. To ina gwamnatin ta gan shi har ta san malami ne shi? In bai bayyana ba, ina ta gan shi har ta san malami ne shi? Shi yasa wato Baba Sa'idu, da a ce abubuwa za ka faɗi haka amma ka yi bisa adalci, wallahi da an fahimce ka. Dukkanin wanda ke jin wannan saƙon naka Baba Sa'idu ba lalle ba ne ya fahimta.
Ko da gaskiya kake faɗi a ciki. Saboda rashin adalci yakan fito ƙarara. Malam Aminu Daurawa wai ba a san shi ba kwata-kwata a harkar koyarwa. Kwata-kwata ba a malinta aka san shi ba. Wai 'yan siyasa ne suka bayyana shi. To ni ina Kano tun kafin zuwan Kwankwaso, wallahi ni na san Malam Aminu Daurawa yana koyarwa. Kuma Malam Aminu ka Allah da ya sa mu dace, amma Baba Sa'idu na ƙyale ka da masu sauraro. Wallahi abin ne akwai ban takaici. Ahli sunna da adalci aka san shi, wallahi da dattako aka san ahli sunna. Da gaskiya aka san ahli sunna. Wannan shine dole akwai takaici, amma a tsayin ƙyale ka da masu sauraro Baba Sa'idu. To
Da wannan jawabi ya jawo zagin gwamna da gwamnatinsa, wanda Aminu Daura zai ɗauki alhakin wannan zagi da aka yi ma gwamna a social media. Da duk maganganun gwamna, duk wanda zai saurare su, duk wanda ya saurare su, ba kalmar ɓatanci da gwamna ya yi. Kalmar ma.
To wato wani abu na su Baba Sa'idu, yanzu Baba Sa'idu wannan bayanin da kake bayan an riga an gama a yau yayi wannan bayanin, bayan an riga an gama, an zauna an yi sulhu, an gama komai, an ci gaba da ayyuka, Baba Sa'idu ka hau kan mimbari kake dawo da abin da ya wuce Baba Sa'idu, sannan kake ƙara kunna wata wuta. Yanzu Baba Sa'idu, yanzu duk gaba ɗaya Allah ba zai tambaye ka ba kai. Dukkanin wanda yanzu ya zagi Malam Aminu Daurawa, tunda dai shi malami ne ba shi da haƙƙi. Wa'annan bayanan da kake fito da su, da kake ƙara aibata shi, da har wani abun kake faɗi cewa ai ya ma ɓuya ba a ganewa, ku ne kuke ganewa, kake ƙara bayyana shi ga idan jama'a. In wani shi ya zage shi ko wani ai ya ci mutuncinsa, Baba Sa'idu Allah ba zai ce komai ba ko, saboda shi malami ne. Su ba su da gata. Su ba su da gata, su bola ce. Yasa wato irin wannan afkar ɗin wallahi ni in na tunani haka na kan rasa ta ina za su shiga kan mutum. To amma ba matsala Baba Sa'idu, ƙarasa. Allah ya samu dace.
Ba bai faɗe ta ba, balle ya faɗi shugaban Hizba, balle ce ba ku kyauta ba, ce ai wasu hukumomi. Ku koma ku saurari jawabin mai girma Gwamna Abba Gida Gida. Kamar sai ga malamin ya fito yana wai ba gwamna haƙuri. Ka ci mutuncin mutum, kana gaya ma duniya ka aje masa aikin da ya baka, ka zo kana cewa kana ba shi haƙuri akan hushin da ya yi. Wani hushi ke cikin maganar gwamna? Ku saurari maganar ku ji, akwai wani hushi a cikin maganarsa? Amma da yake masu manhajin 'yan Ikhwan suna dubaru na ɗauke hankalin mutane kada a gane me suka faɗi. Suna da harshen damo, ba su magana guda yadda za ta fito fili ƙarara kamar rana lokacin azahari da kowa zai gane. Amma salafawa masu da'awar salafiya sun san mabugarsu, suna fahimtar maganarsu. Ka ce ma gwamna ka aje aiki.
To Allah dai ya samu dace. To su salafawa ne suke fahimtar magana su, ko dai suna juya musu ai magana ba? Su salafawa. Yanzu Baba Sa'idu, idan mutum ya wata magana a ka'ida na musulunci, a ka'ida na tafiyar sunna, na manhajin ahli sunna, da Allah idan akwai ihtimali zuwa ake amanna masa wani abu ko istifsari ake yi dan Allah. Ni dai a yanda na sani a ka'idar ilimi, idan akwai ihtimalat cikin zance, istifsar ake yi. Yana daga cikin qawadihul illa cikin babul qiyas. Ni abin da ni na sani kenan. Sai ai istifsar me shi me yake nufi. Amma kawai ba wannan, ku ne kuke ganewa sai ku manna musu. Wallahi cikin waɗanda suke ce musu 'yan ikhwan ɗin nan, wallahi akwai wani daga cikin malama yake faɗi, ya ce shi bai taɓa karanta wani littafi ma na 'yan ikhwan wai hadda zai yadda da abin da suke faɗi. Yace shi bai taɓa ma karantawa ba, shi bai taɓa karantawa ba. Amma kaga sai ya ce wai su 'yan ikhwan ne. Wala wani ma bai kwata-kwata bai san menene ma ikhwan ɗin ba, kuma bai san manhajinsu ba, ballantana ma ya ɗauka ya yaɓa, ballantana ya karɓi wannan sunan. Su ne suke sa musu suna. In mutum ya yi magana yan sai su manna ma, sai su juya ma, sai su baka aƙida. Kana zaune fa Ai malama suna faɗi, la yunsabu ila sakitin qaulun, la yunsabu ila sakitin qaulun. Kawai mutum bai ce shi dan kaza ba ne, kawai ka jingina masa, babu adalci a nan. Shi yasa amma tsaya Baba Sa'idu ya karasa. Amma Baba Sa'idu, wallahi da na ji bayananka Baba Sa'idu na rasa to.
Kuma kana ba shi haƙuri akan hushin da yayi. Kaga wannan ba daidai ba ne, walakanta shugabanci ne. Shi gwamna da ya baka appointment din kai ka zama kwamandan Hizba, ai ba haka yi maka ba. Cikin girmamawa da mutuntawa yasa aka maka takarda, ko aka kira ka aka baka takarda, aka rantsar da kai cikin girmamawa da mutuntawa. Sarki ko shugaba ko alkali.
To a yanzu Baba Sa'idu mu ɗauka da ya zo ya ba da haƙuri. Yanzu dan Allah Baba Sa'idu da aka ba da haƙuri abu ya wuce, kai ka zo kana wannan bayanin Baba Sa'idu, me kake so mu fahimta dan Allah? Gadin mai hankali zai ce kunna wutar fitina. Kawai abin da mu za mu ɗauka ne, Baba Sa'idu ya zo don ya kunna wutar fitina, kawai abin da za mu ce kenan. Tunda an gama abu, abu ya wuce, ka ce ya ba da haƙuri. Kaga kenan ya ba da haƙuri, ya ɗauka ya yi kuskure ma kenan. Ko sannan baka san abin da suka tattauna ba Baba Sa'idu, tsakaninsu da gwamna da sauran malaman da suka zo suka ce lalle lalle sai Malam Aminu ya koma ya ci gaba da aiki. To yanzu an gama komai Baba Sa'idu, amma yanzu bayan an gama komai kuma sai ka fito yanzu kake mayar da hannun agogo baya. Kaga Baba Sa'idu dole yanzu ga dukkanin mai hankali ya ce Baba Sa'idu so yake ya kunna wutar fitina, tunda abu ya wuce an ce an ba da haƙuri yana daho da shi kuma a matsayin fa Malam Aminu shugaba ne shi ma, amma ya hau kan mimbari ya nemi masa haka. Shi sa wato Allah dai ya raba mu da son zuciya kawai shine abin da zan ce. Tsaya Baba Sa'idu ya karasa. Tsaya Baba Sa'idu ya karasa.
In ya ji abin yana da nauyi to yake nan take zai ce ma shugaba, ina roƙon arziki Allah ya taimake ka a ɗauke mani wannan nauyi. Haka aka saba zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka naɗa alƙali ko wani amiri, duk a wancan lokaci alƙalanci da amiranci suna tafiya bai ɗaya. To idan mutum ya ji ba zai iya ba, roƙon arziki ya kai tsakanin shi da shugaba, ya ce a ɗauke mishi wannan nauyi. Ko in ya fara.
Wato Baba Sa'idu kenan. Wato su Baba Sa'idu inda suka samu matsala shine wannan tsarin kafircin suke so sai sun mayar da shi shine ma na musulunci, tsarin constitution din. Shi yasa suke, Allah ya samu dace. Kaji fa yana faɗi tsarin shugabanci wai a daula ta musulunci, cewa kaza ake kaza ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma tsaya dai mu ci. Shi yasa wallahi fahimta
yana gudanar da aiki
baiwa ne fahimta addini
cikin girmama da mutuntawa. Sarki ko shugaba ko alƙali in ya ji abin yana da nauyi to yake nan take zai ce ma shugaba, ina roƙon arziki Allah ya taimake ka a ɗauke mani wannan nauyi. Haka aka saba zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka naɗa alƙali ko wani amiri, duk a wancan lokaci alƙalanci da amiranci suna tafiya bai ɗaya. To idan mutum ya ji ba zai iya ba, roƙon arziki ya kai tsakanin shi da shugaba, ya ce a ɗauke mishi wannan nauyi. Ko in ya fara yana gudanar da aiki ya ga abin ya fi ƙarfin shi ko ya ga cewa ba zai iya ba.
Ina ganin Baba Sa'idu gwara mu bar shi haka. Wato kaga irin wannan abin shine ya janyo wa'ansu wa'inda suke da raunin fahimta, suke da afkar na khawarij, muka ringa tattaunawa da su a TikTok. Su abin da suke cewa shine dukkanin wanda yanzu ya kai ƙara gurin 'yan sanda suka ce ya kafirta, kafiri ne shi. Kuma suka janyo aya, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu ay yudillahum dalalan ba'ida.
Wannan ayar suka ringa janyowa cewa wai yuriduna ayyata hakamu ila taghuti. Ga kuma sababin nuzul da ake kawowa, wannan munafiki ne, ga kuma wannan mushriki ne. Sai shi wannan mushriki yake cewa a tafi gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi kuma wannan munafikin yana ganin cewa a'a, shi ba zai tafi gurin manzon Allah ba saboda ba zai samu son zuciyarsa ba. Sai ya ce a je gurin wani Ka'ab bin Ashraf saboda shi ɗin zai karɓi cin hanci, ba zai yi adalci ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, yuriduna ayyata hakamu ila taguti. To kaga a wannan lokacin akwai shari'ar musulunci tun daga hukuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma ga hukunci na kafirci a wancan zamanin kenan. Amma yanzu da Allah a garin da ake, da Allah akwai shari'ar musulunci dan Allah. Kaga in ka auna sai kaga a can ga shari'a ga kuma hukunci wanda ba na Allah ba. A can a zamanin da Allah ya ce yuriduna ayyata hakamu ila taguti, ga shari'ar musulunci, shari'ar manzon Allah, ga kuma ta wancan wacce ba ta Allah ba. Kaga hali biyu ne, ko in ce ɓangare biyu ne a can. To a nan kuma ɓangare ɗaya ne cikin ƙasar da muke zaune, ɓangare ɗaya ne. To amma sai yake so dole sai ya ɗauko hukuncin wancan lokaci, wancan yanayi, ya ɗabbaƙa shi a wannan lokacin. Don haka kai ma yanzu in ka je gurin 'yan sanda ka kafirta. Amma tare da cewa kuma yanzu babu tsarin na Allah ɗin. Kaga a can akwai tsarin na Allah, akwai wanda ba na Allah ba. Amma a yanzu nan gaba ɗaya babu tsarin na Allah ɗin ai. Babu tsarin ai na Allah ɗin. Amma yana cewa in ka je na nan ɗin yanzu, ka je gurin 'yan sanda ko ka wannan, kai ka kafirta, kai kafiri ne. Saboda wannan aya kuma yuriduna ayyata hakamu ila taguti. To wannan shine the same abin da su Baba Sa'idu suke yi. Shine the same abin da su Baba Sa'idu suke yi. Kaga da kamata yi su Baba Sa'idu su fito su ce mana duk wanda ya je gurin ɗan sanda kafiri ne, duk wanda ya je wani kotu ba ta shari'ar musulunci ba kafiri ne. Saboda a wancan lokacin dukkanin wanda ya je gurin shari'a ba ta Allah ba kafiri ne. Gashi Allah ya faɗi yuriduna ayyata hakamu ila taguti. Ka kamata yi su haɗa hukuncin ɗaya. To amma na tabbata kuma ba fahimtar su Baba Sa'idu ba kenan. To ai kaga in dai haka ne manhajin naku, ya kamata ku haɗa, ku ce yanzu ma duk wanda ya je gurin wanda yake na kafirci na constitution shi ma kafiri ne. Haka kawai ai ya kamata ku ce, saboda ai a can duk wanda ya je a can ai ya kafirta. To amma kaga in ka duba ai yanayin, zaka ga ai yanayin baya ba da haka. To ka kamata yi Baba Sa'idu ku duba ku ga yanayin da kuke so sai kun ɗabbaka wancan yanayin kun sa shi yayi daidai da dai. Wannan ba haka ba ne kuma. Kuma ga dukkanin wanda yake da fahimta ya sani. Can sai dai a zaɓi mutum. Nan ku yanzu shi mutum ma shi yake tsayawa a zaɓe shi. Sa'annan waɗanda suke zaɓa a can da kuma waɗanda suke zaɓa a nan. Sa'annan kuma tsarin ma in an zaɓa da abin da za a yi jagoranci, za a yi hukunci, za a yi kaza, ya bambanta da na can Baba Sa'idu. Tabbas babu mutumin da zai ce a hau kan mimbari a zagi shugaba a yi kaza abu ne na daidai. Ai so ake ya gyara. Shi shugaba addu'a ake masa. Don haka a ce za a hau kan mimbari a caccake shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wannan babu yanda za a yi karɓi gaskiya. Kuma ba a biyo hanyar ma ya gyara ba. Amma a ce kuma sai an ɗauke shi an mayar da shi na wancan lokacin na zamanin shari'a daula ta musulunci. Wannan tsarin constitution ɗin a ce duk wanda ya yi abu a nan daidai yake da wanda ya yi abu a can. A ganin Baba Sa'idu in muka yi haka kamar ba mai adalci ba. Kamar ba mai adalci ba Baba Sa'idu. Tabbas dai mutum musamman jagora babba ya kamata idan shawara za a bashi Ko wani abin nan ya kamata a je, amma ba a zo kan mimbari ana ta caccaka su, ana kaza ana kaza ba, yau ba shi a haka. Amma a ce hukuncin su ɗaya da wanda ya yi a daula ta musulunci, a ringa ba shi wannan hukuncin ana ƙarfafawa, wanda tsarin kafirci ne nan, wancan kuma tsarin musulunci ne. To ina ganin idan muka haka kamar ba mu adalci ba Baba Sa'idu. To shi yasa dai a gurguje in na ci gaba da yin magana akan Baba Sa'idu, ina ganin kila duk zantukan nasa zan warware gaba ɗaya, saboda duk wata gaba sai kaga an samu na cewa. Amma zan ɗan bari bisa gabar da na ɗan tattauna in babba Baba Sa'idu haka, don ko rabi na maganar Baba Sa'idu ban je ba. Amma kuna ganin yadda muke bin ta ɗaya bayan ɗaya, sala sala muna warware ta. Kaga abu na farko, Baba Sa'idu abin da ya fara yi shine hawa kan mimbari yana sukan shugaba, shine Malam Aminu Daurawa, wanda wannan ya saba manhajin Baba Sa'idu. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, Baba Sa'idu ya ce ai kwata-kwata shi gwamna bai kama sunan Hizba ba, sai kuma Baba Sa'idu gashi da karan kansa yana hakaito zancen gwamna, ya ce ai wannan ɗin shugaban 'yan Hizba kaza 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 kaza. Kaga abu na nawa kenan? Abu na biyu. Sai kuma abu na uku, Baba Sa'idu ya ce duk waɗanda suka ringa wannan zantukan jahilci suka ringa yi kaza kaza. Na ce ni dai na yi magana a kai, kuma ƙa'idodi na kawo na shari'a, amma in na yi jahilci, idan Allah yana buƙatar wani ya zo ya nuna min inda ne jahilci. Sannan Baba Sa'idu ya hawo ya ci gaba da magana. Akwai zantuka wanda daga ciki akwai faɗin abu bayan da yake ba. Wannan ya nuna Baba Sa'idu bai yi tasabbuti ba dangane da labarin. Ya ce wai lokacin da Malam Aminu Daurawa yake wannan bayanin, wai gwamna yana nan Kano, wai ya tara malama yana wannan bayanin, shi kuma Malam Aminu Daurawa yana can. To kaga dole ba lalle ba ne gaskiya a yi adalci, saboda ba a san hakikanin abin da ya faru ba. Ina ganin Baba Sa'idu ya so ya yi adalci, amma Baba Sa'idu in za a yi adalci sai an yi tasabbuti a cikin labari, kuma wannan umarnin Allah ne, saboda alhukum ala shay'i far'un an tasawwuri. Kuma kamar yadda na ce, ana duba qara'in siyaq ne, ko a wajen lafazin da gwamna ya yi magana akan kaza, matuƙar a lokacin, matuƙar a wannan zaman, a wannan gabar ya yi maganan Hizba, to da su yake. A ce bai kama sunansu ba, ko don kawai sai an kara gwamna ta ƙarfi, sai an nuna dai shi dai malami ba shi da gata, ba shi da galiyu, ta ƙarfi sai an ƙaƙaba masa abu, duk da cewa fa shugaba ne, kuma shi ma shugaba ne. Sai na fahimci wato kwata-kwata in dai za su yi magana akan malama, to ba sa hangowa a'a ai malaman nan suna da haƙƙi, kawai su ba su da haƙƙi, su shara ne. Duk abin da za a faɗi, in ma suka faɗi magana a malƙwaya, a juya ta, a canja, a ce kaza. Ina ganin haka ba lallai ne mu fahimta ba, ko da malaman sun yi kuskure. Sannan kuma Baba Sa'idu dawo da abin kamar yadda ai ka faɗi kace yana ba wa gwamna haƙuri, to bai kamata gaskiya a dawo da shi ba. Dan dawo da shi ma ce wata wutar fitina Baba Sa'idu yake so ya ƙara kunnawa, bayan abu ya riga ya wuce. Kuma a matsayin sa ma na shugaba, in kuskure yayi mun ji ya ce a yi haƙuri. A matsayinsa na shugaba, Baba Sa'idu bai kamata a zo a haukan mimbari ba. Akwai zantuka da yawa, amma da yake iyaka nan mu bar shi haka. Zan ɗan sa number waya, zan sa number waya saboda lokaci ya ƙure. Amma dai Baba Sa'idu, idan kuna so mu ringa fahimtar ku, ku ringa yi wa malama adalci. Baba Sa'idu, wallahi za mu fahimce ku. Kuma ko da gaskiya kuke so Baba Sa'idu ku faɗi, in dai ba za ku ringa adalci ba a cikin zantukan, to Baba Sa'idu ba lallai gaskiyar ta fito mana ba, sai ta ɓuya, sai ta ɓuya a cikin zantukan ku, sai ta ɓuya a cikin zantukan ku. Allah ya sa mu dace.
Sai ya dawo.
To shikenan dai, ina ganin shikenan, saboda in nace zan idan nace zan saurari Baba Sa'idu, ko rabi ban saurara, amma kana jin zancen abubuwan da nake fitowa da su dalla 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 dalla. Ga namba nan nasa. Allah ya sa mu dace. Yasa wallahi Baba Sa'idu, yanda kuke yin magana ba ku yi musu adalci wallahi. Assalamu alaikum. Na'am, barka dai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da zuwa.
Barka da malam, barka da muhadara.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah da godiya, kuna tare da Abdullahi.
Na'am, Malam Abdullahi, muna jinka.
Wannan yi wa wannan dattijo babanmu nasiha akan idan zai yi tsokaci akan irin hawadis ko wasu ababai da suka faru yana da kyau sosai sosai. An sha ji idan wasu ababai suka faru, duk da shekarun shi da kuma lokaci da ya ɗauka cikin dawa, yana wa abubuwa diran mikiya wanda fi sabilillahi yana bukatan nasiha. Alhamdulillah, da wannan siga da uslubi da aka bi, ina ganin babu taɓa shakhsiya ko ta'ani ko kadahi da shakhsiyansa. Kuma muna fata idan ya kai daga kunnen shi ko kuma da mabiyan shi da suna iya su isar da wannan sako zuwa gare shi, ya amsi irin wannan nasihohi da yaran shi suke mishi. Fi sabilillahi, da yawa a cikin kaza in yi magana yana buƙatar irin wannan nasiha wannan dattijon. Duk da girma na ganin girman shi, amma akwai zalla da yawa da yake yi cikin wasu kadiyoyi da suke faruwa. Wannan yana buƙatar nasiha. To kuma da kuka yi wannan ƙoƙari, Allah subhanahu wataala ya saka muku. To malam na barka lafiya.
Amin, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, barka da warhaka.
Na'am, barka da dan uwa, da wa muke magana?
Ya ƙoƙari, sunana Muhammad Kamal daga Gusau ta jihar Zamfara.
Na'am, Malam Muhammad Kamal, muna jinka daga Gusau ta jihar Zamfara.
Yawa. Wato
Na'am.
Shi abin da ke faruwa.
Na'am.
Kuna mutanen Gusau, wannan ita ce babban matsalar da muke fama da shi. Wato idan abu ya shafi malamai, shi a wurin Baba Sa'idu su malaman addini ba ulul amri ba ne. Duk lokacin da wani abu zai shafi ɗan siyasa, Baba Sa'idu zai tako ya ba ɗan siyasa kariya, amma da abu ya shafi malami, so bai da aiki sai son ya shiga alfarmar malami, ya shiga rigar mutuncin malami, ya yaga mutuncin malam. So wannan ita ce dama ɗabi'ar shi wanda Sai dai kawai mu roƙan mashi Ubangiji Allah ya shirye shi.
Kenan. Amin, amma kuma kaga ai shi ma Malam Aminu Daurawa ai shugaba ne shi ma, ko? Shine abin da ai muka Ai shi ma shugaba ne.
Eh, gaskiya ne. Eh, shi wannan ita ce ɗabi'ar Baba Sa'idu, wanda akwai misalai da dama idan ka kula, ko abu ya shafi matsala ta addini, misali abu ya shafi ƙungiyar Izala, ga su shugaba Balalau, duk shugabanni ne, amma idan wani abu ya taso, shi a wurin shi shugabannu ba ne, haka zai tashi ya dinga maganganu na cin zarafi, na yaga alfarmarsu. So Malam Aminu Daura, in har kamar da a wadda shi Baba Sa'idu ke cewa ba su suka shugabanni, ba a gaya ma shugabanni gaskiya saman mumbari, so in dai har kamar yadda ka faɗi da gaske da awar don Allah ake yi kuma da gaske ake yi, so ai ya kamata su ma wannan a dubi girma da shugabanci da jagoranci da Allah ya ba su na al'umma, su shiga cikin wannan maganar da suke yawan yaɗa cewa ba a yi ma shugaba kaza, ba a yi ma shugaba kaza. In yana ganin kamar ya rena shugabancin Malam Aminu Daurawa, kwanan baya Baba Sa'idu da kanshi ya fito yana mayarwa wani malami da raddi akan wata 'ya hayaniya da suka yi da shi da shehin malami Malam Sheikh Pat.
Inda yake cewa Pantami matsayin shi na minista shi ma shugaba ne, bai kamata wancan malamin ya yi wasu maganganu na cin zafi ga Pantami ba, don yana minista shugaba ne. Amma ita jagorancin kwamanda ta da ke kan Malam Amin Daurawa shi ba shugabanci ba ne.
A shugabanci ne mana, ai shi ma na gwamnati ne.
A wurin shi shi ba shugabanci ba ne, don in shugabanci ne ba zai fito ya ba Pantami kariya ba, amma kuma ya zo yana cima Malam Amin Daurawa duga-dugi da wa'annan maganganun. Kuma irin su Baba Sa'idu wa'anda ake gani kamar malaman sunna, kamar wuta ta mutu tsakanin gwamnatin jihar Kano da Malam Aminu Daurawa, an yi sulhu, an sasanta wannan. In baraka ce, in matsala ce, in shedan ya shiga dai an yaƙi shedan, Allah ya kawo ƙarshen matsalar. Amma kamar wa'annan maganganun ƙara tunzura matsalar ne ta dawo.
Gaskiya ne. Eh, ni
So muna roƙon Ubangiji Allah ya shirye shi da shi da ire-iren shi.
Amin, wannan shine addu'a.
Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya ƙara maka basira, kuma Allah ya baka ladar wannan ayyuka na wayar da kai da al'ummar musulmi da kake. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan, amin. To gashi nan yan uwa na sa number. Eh, shi ma Malam Aminu Daurawa shugaba ne, shi ma shugaba ne gaskiya, yana ma da fawa, yana ma da fawa a gwamnatance kuma. To kaga shi yasa to dole wato Baba Sa'idu dole nan jama'a su kasa fahimta. Ai Baba Sa'idu kuma za ta iya yiwa Baba Sa'idu gaskiyar kake faɗi, amma Baba Sa'idu in ka bi wannan hanyar ƙira na rashin tabbatar da abubuwa, na rashin adalci ga wanda ake yin magana da shi, to sai ka ga gaskiya ce amma ba a ganin ta a matsayin gaskiya, saboda ba a ajiye abu a wajen da yake ba. Eh, kuma yanzu abubuwan nan fa an riga fa an kashe su fa, sun fa tafi Baba Sa'idu, amma Baba Sa'idu kake dawo da su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
assalam ya Sheikh.
Na'am.
Na'am ya Sheikh, ina wuni, na gajiya.
Ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah ya Sheikh. Ya ƙoƙari.
To wallahi alhamdulillah.
To shi a Malam Baba Sa'idu shi wai koyaushe ne in wani ahli sunna wani abun bajinta sai ya fito ya nuna mutane cewa sai ya soki abun.
A ai Ba wai ai ba abun bajinta yake ga wannan, to ban san wanda ya abun bajinta din ba, amma shi yanzu Baba Sa'idu nan yana yin magana ne ga Malam Aminu Daurawa.
wannan ka duba malam. Eh, shine ai nace shi wato Malam Amin Daura ai yanzu
Allah ya samu dace.
Faɗin duniya inda ake jin Hausa, ake dekara a magana da Hausa, an san cewa Malam Amin Daura gogagge ne, ya goge akan wannan harka ta Hisba. To wannan bajintar da ya ga duniya ta yadda shine ya fito yake suka saboda tsabar kawai a me yake da suna shegiyar da ta motsa.
Amma wato kaga shi Baba Sa'idu, shi Baba Sa'idu abin da yake faɗi na cewa ai Malam Aminu Daurawa abin da ya yi kaza bai kamata ba saboda shi gwamna shugaba ne. Ai shi ma Malam Aminu Daurawa ɗin ai shugaba ne kuma. Amma ka san wani abu da nan Malam Rabiu abin da ya bani mamaki, wai Baba Sa'idu ya ce wai ba a san Malam Aminu Daurawa ba, wai gwamnati ce wai ta shahara shi. Wai ba koyarwa, wai ba koyarwa aka san shi ba.
Wallahi tallahi san ba gaskiya ya faɗa ba, shi kanshi ya san ba gaskiya ya faɗa ba. Waye to yaushe ma aka san Malam Aminu Daurawa akan shugaban Hizba in ban da yanzu? Mutane da yawa ba su sani ba sai wannan abin da ya faru. Malamin Daurawa an san shi akan malami ne, malamin suna mai da'awa, akan shi kowa ya san shi.
To shi dai Baba Sa'idu ya ce ba a san shi a harkar koyarwa ba.
A wannan ai ya faɗi ra'ayin shi ne, wanda kuma mutane yanzu wannan abin da ya faɗa wa mutane za su san cewa Baba Sa'idu wallahi tallahi ƙarya yake, ba gaskiya ya faɗa ba.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ai Baba Sa'idu duk da yake kai ma babba ne, ka girme ni, amma dai Kalmar ƙarya Baba Sa'idu yake a janye ta. Ai muna so ne
To Baba Sa'idu kuskure, abin da ya faɗa ba daidai ba ne.
Yawa, to shikenan, gwara wannan dai.
Ba Sa'idu abin da ya sannan kuma da ya fito yana magana kan shugabanci, kaga fa wai duk su fa shugaba Balalo fa su fa duk ba shugabanni ba ne ba. Kawai me laifin su saboda ɗan izala ne.
Eh, abin da ke faruwa kana ji a ka'ida ta su Malam Baba Sa'idu. Eh, ba shugabanni ba ne saboda ba shugabancin gwamnati ba ne. To amma shi Malam Aminu Daurawa ai shugabancin gwamnati ne ko?
Sosai, gwamnati ne suka dora shi. Kuma yana nan yana kafaɗa da kafaɗa ne da 'yan sanda a jihar Kano.
Gaskiya.
Inda abun da suke yi irin aikin 'yan sanda ne, taimakawa ma 'yan sanda, inda ma suke zuwa su yi aiki 'yan sanda ma tsoron zuwa suke su yi aiki a wannan guraren.
To kaga yanzu shi ma shugaba ne waɗanda suke kawar da abu da hannu. To kaga yanzu shi ma a haukan mimbari gaskiya Baba Sa'idu ina ganin an karkace hanyar dai da aka ɗauko. An karkace ta nan
To wai yanzu malam shi yanzu Baba Sa'idu wai ya manta da cewa an riga har an zauna ne an ƙara karrama Hizba, an ƙara karrama Malam Amin Daurawa.
Ya faɗi da kansa fa, da kansa ya faɗi, ya faɗi da kansa. Shi yasa ai nace to ina ganin Baba Sa'idu ko ya sani ko bai sani ba wani ƙara rura ai wutar fitina ne. Ni a fahimta.
To kuma abu haka ne ma yanzu wannan abun fa da ya faru na Malam Amin Daurawa nan fa sati ɗaya kenan.
Sati ɗaya ne, shi ma ya faɗi.
Faru.
Shi ma ya faɗi.
To me amfanin dawo da shi baya? Sannan kuma yaran shi su fito su ɗauka, bari ka gani yanzu ga yaran shi sun fito su ɗauka sun fara zagin Malam Amin Daura.
To ai da sun yi kira na. Su yaran nasu ai da sun kirawo nan.
Ai ba za su kira ba ai.
Ba
za su kira kan shi ba su.
A'a.
To me za su kira su malam sun san cewa ai ba akan gaskiya mai gidansu yake ba.
Wai ma'ana idan ina nan ko da yake gaskiya ba su taɓa kira ba. Ba su taɓa kira ba. To amma wai me yasa suke tsoro ne idan ina shiri su yi kira ne? Ba su taɓa kira.
To malam in sun kira me za su ce?
To ni in suna yi in ne kira, ni idan suna yi in ne kira ni me nake cewa?
To ai su ai ba su da abin da kai kake kira, wato yanda kake da me yake da suna confidence na kira, kana da abun faɗa, su in suka kira ba su da abun faɗa.
Okay, na gane yanzu, na gane, na gane, na gane. Na gane ku.
Kuma yanzu kaga inda Baba Sa'idu ya fito yana ta karrama magana, yanzu duk a cikin ahlus sunna waye ya fito ya zagi ma wai ya zagi gwamna? Da ya fito yana cewa ana ta zagin shi, wai an ja wai Malam Amin Daurawa ne ma ya jawo ake ta zagin gwamna. Wai Malam Amin ya fito ya yi magana cin mutunci. Ai shine na rubuta a comment na ce dan girman Allah malam ka saka maganar da Malam Amin Daurawa ya yi, sannan sai mutanen da ba su ji ba su ji da kyau.
A'a.
Su ji ko ya ci mutuncin gwamna.
Abin da yake kana ji abin da ya ce ai ya faɗi, ai ya ce su ne suke gano magana ta ƙarƙashi, ya ce su 'yan ikhwan idan suna yin magana wato su 'yan salafiya ne suke ganewa. Ai ya ce cin mutuncin ba ya fito ba ne ƙarara, ai ya faɗi shi ma, wato ya gano shi ne ta can ciki.
Kaji malamin suna na magana kamar ma ɗan bidiya. Bai kamata ba. Ya za ka ce kai kaɗai ka gane mutum ya faɗi magana duk duniya da ba sun gane cewa positive abin ya faɗa, kai kuma ka ce ka gane negative ya faɗa kai kaɗai.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane. Eh, jazakumullahu khairan. Ana Amin, nagode.
Amin malam.
To ga wani nan. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da dawa muke magana.
Alhamdulillah, Malam Alkanawi, sunana Kabiru Garba, ina kira daga Azare, Bauchi State, Nigeria.
To Malam Kabiru, muna jin ka.
Malam Alkanawi, na zo da ɗaya tambaya ne.
To Allah ya sa na sani.
Amin ya Allah.
Malam Alkanawi, akwai wasu 'yan kalamai da kake amfani da su musamman akan sauran malumai dangane da kace jahili ko kuma aka haka. To sannan na ji shi wannan dan uwan naku da yayi wannan maganganu, shi ba jingina masa wancan magana ba. Kuma malamin Malam Ibrahim El-Zakzaky hafizahullahu ta'ala alaihi, ina tunanin ya girme shi aiki, amma shi ka dangana masa wannan kalmar, baya da cewar kalmar da shi wannan ya amfani da ita ma ta fita Malam Ibrahim Zakzaky zafi a jikin wannan din. Amma ban san dalilin da yasa shi wannan ba jingina masa wannan kalmar ba, ka jingina ma malamin mu. Shine yake son karin haske akan wannan magana. Na ji karatun tun daga farko har ƙarshe, babu a yanda aka ce ma shi jahili ne ko kuma wani abu. Sannan dai duk yanda za a yi dai ka kawo hujjojin da suke karkatar da maganarsa ta hanyar da za kai tsaye dai a karatunka kana nuna cewa wannan abin jahilci ne, amma baka amfani da kalmar ba. Shine yake so in ji ko me dalilin haka?
To kaga alal haƙiƙa gaskiya kana ji, idan ma ka haɗa shi Baba Sa'idu da Sheikh Azazzaki, gaskiya baka yi adalci ba. Dan shi Azazzaki ƙungurmin jahili ne. Kai baka ji larabcinsa da na danna ba ne? Wallahi Baba Sa'idu ba zai yi wannan larabcin ba.
Malam Alkanawi, sai dai kuma kamar ni Malam Musa
A'a, da Allah tsaya mana. A'a, to ai zancen gaskiya ne.
Eh, na ji Malam Musa Sadu suna na cewa ai larabci
Shi Zakzaky ba tsaya, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Shi Zakzaky ba cewa yake yi in littafi ba wasali ya ce baya iya ya karanta ba. Kai baka ji larabcin da na danna ba a wannan lokaci? Allah, Baba Sa'idu larabci.
Gaskiya ni ban ji.
To a yanzu ko za ka koma zan danna ma, ba wai shine topic ba, amma kana ji, ka yi haƙuri yanzu ka sauka. Zan danna ma shi larabcin da shi a Zakzaky ya yi. In na danna in ka ji tsaya mana.
Ba wai larabcin ba, ya ce wai Ya ce baya wannan sai da larabci, sai da wasali.
Tsaya mana, kana ji?
Shi nake son wannan bidiyon ne.
Eh, to a yanzu kana ji, a yanzu in ka ce in nemo ma wannan, kila to ka sa na aiki, amma yanzu tsaya in sa ma shi na larabcin. Idan ka koma da Allah zan danna ma. A tsaya mana, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Kuma yaya, ai gwara mu yi abu daki daki da Allah. Yanzu za ka koma yanzu in danna ma larabcin da ya wala ko dan primary wanda yake na Arabiya wallahi ba zai yi wannan larabcin ba inda yana fahimtar karatu.
To yanzu a samu na sama saboda idan na da ɗanta.
Yanzu na danna ma.
Eh, idan naman ina jin ka.
Yau to yanzu ka dan sauka, duk da yake ba topic bane, amma da Allah ka sauka.
Ya so
Idan na danna ma, kana ji, in ka gama ji da Allah sai ka dawo, ni zan ma ɗauko ka sai ka kare larabcin da yayi. Tsaya in wannan ɗinka da Allah. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, waɗanda suke kira. Waɗanda suke kira da Allah ku ɗan yi haƙuri. Duk da yake ba topic bane, amma saboda mu yi masa adalci, kila zai iya karewa. To shi Zakzaky ya ɗauka a matsayin malami, to ni ban san ko malamin me ba. Wato lokacin ma da na zo ne magana akan Zazzakin, ai na sa larabcin, hana ka yi kira a wannan lokacin, har na ringa cewa ina 'yan shi'ar da za su iya kwatarsa, kuma a ce yanzu baka zo ba sai yanzu za ka dawo. Za in dubo ma, to duk da haka bari in dubo ma. Allah ya sa kuna ga larabcin nan. A da Allah a daina kira, da Allah a daina kira, a daina kira, ina zuwa. Yawwa, a daina kira da Allah, ku tsaya da Allah. Ga larabcin nan, yawwa, zan danna ma za ka ji. In ka zo sai in ma wa'insu tambayoyi cikin larabcin.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحقيقة أنا فوجئت كثيرا لأنني جئت بالشرط ألا أتكلم. كنت تعبانا جدا، وحتى إني مصاب بوجع في الرأس، ولكن مع أنني عندما وصلت إلى الدار وجدت الإخوة جاءوا لاستقبالي هذه بعد الساعة 5. قلت لهم آتي فقط لنبادل التحيات فقط بشرط ألا أتكلم. لا أدري ماذا أقول لكم. في البرنامج رأيت أنه مكتوب المحاضرة،
رأيت أنه مكتوب،
ولكن لا يسعني أن ألقي المحاضرة الآن، خاصة إنه يصعب علي جدا أن ألقي محاضرة بلغة العربية لأنني لا أجودها.
لا أجودها، نعم.
تعودت على الكلام بلغة المحلية وفي بعض الأحيان بلغة
Tsaya mu ɗan bakka ana ɗalibin El-Zakzaky, tsaya mu ɗauko ka. Ya kanan da ai kaji yadda irin wannan larabcin ai. Wallahi ko ai ba wasu ido zai irin wannan larabcin ba. Shi yasa ba kowa muke gaya wa haka ba, amma tsaya mu ɗauko ka. Ina kiran shi ɗalibin Zakzaky ne da ya ce wai me yasa. Yawwa gashi nan. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da Allah ka ji larabcin?
Na ji larabci.
Yawwa, da Allah kai ɗalibin Arabiya ne saboda kakka wahal da ni.
Ni ba ɗalibin Arabiya ba ne.
To sai da safe. Ku ci gaba da Allah. Shi kenan. To me zan masa? To sai da safe kawai. Daman ba yi topic ɗin ba ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan malam yana lafiya.
To wala alhamdulillah dan uwa.
Ya ƙoƙari kuma.
To wala alhamdulillah.
Na ce na ga wani bidiyo na Sheikh Sa'idu Mai Kwano.
Na'am.
Ba abin mamaki sai na ji ba a page ɗin Baffa Hotoro bai ga yana magana a kai ba. Da yake na ga ya yi abin ya soki shugaban Hizba. To gaskiya abin ya bani mamaki sosai.
Me ya baka mamaki?
A ce gudan Sheikh Sa'idu Mai Kwano ya yi shi kuma Baffa Hotoro bai ya so kai tsaye abin nan shi ba. Ya dakatar da shi, gaskiya abin ya ban mamaki. Na diba tun da rana da an ka saka wata huɗu ba akan cikin Baffa Hotoro, ban sake gani wani abin ba, ko kullum ina jin bidiyon bai kai gare shi ba.
Wani bidiyo ne?
Huɗubar Sheikh Sa'idu Mai Kwano ta yau.
Ai mun sa ta anan shine muka bayani akai.
To gaskiya ni ma na saurare ka, to gaskiya na ji waɗansu maganganu na da yi ma shugaba, ko da yake ai wanga abin daura shugaba ne ko.
A shi ne dama abin da muka ce, shugaba ne.
To kuma Sa'idu Mai Kwano ya fuskance shi gaskiya.
Baba Sa'idu, ko dai ka ce Sheikh Sa'idu Mai Kwano ko ka ce Baba Sa'idu. Yawa ni dai Baba Sa'idu ne na zaɓa.
Gaskiya abin ya bi mamaki. Kan lambar Baffa Hotoro ne ka tura mai wannan kuɗi ba?
Ban ji ba.
Yake ni ma nace idan kana da lambar Baffa Hotoro ya dace ka tura mai wannan kuɗi ba.
Yayi mai da ita.
Ganin gani na.
Wato kana nufin yayi masa raddi kenan tunda yayi magana akan shugaba shi ma.
Eh, haka ne.
A to yaya za yi masa raddi? Lalle baka san ta ba kenan.
Zan turo ma hudubar ma da yake na sauke ta, zan sake turo ma ita sukan wata idan zaka dubawa.
Na ganta, amma kana nufin wato shi ɗalibin nasa yi wa Baba Sa'idu raddi.
To ai ya sauka akan layi.
Lalle baka san tsarin tafiyar batu. Yayi masa raddi, to sai dai in mun yi wannan bayanin zai zo yayi raddi.
Ta yaya kuma?
A kai da a zaton tafiyar gaskiya ake yi.
Duk Shugaba ya naɗa, ai kai mai raji, ai ka in ka soke shi ka soki shugaban ko?
Shi karan kansa ma shugaba ne a wajen. Shi karan kansa shugaba ne.
Wa kenan?
Wato shi Malam Aminu Daurawa shi karan kansa shugaba ne a wajen.
Eh, shi ne nake cewa. Shugaba ne kuma sai aka shiga tsakankanin shugabanni biyu.
Eh, shi ne a muka bayani.
Bayan guda gidan wanda ya soki gudan ya yi kuruji ko?
Yawwa, ya yi khuruji, gaskiya ne a ka'idar kenan.
To ina tura ma huɗu bannan da Allah ka yi ƙoƙari ka tura ma hotoro ita ba san koya ba.
To ina jin kai da ka tura masa kila ko zai fi gani. Kana so ka ce wai bai gani ba? Ya in wa'insu malama suka yi bayani wanda ma kila baka da alaka da su, baka bin fejikansu kake gani, kuma malaminka yayi a ce wai baka gani ba, ai ba zai yiwu ba. Kai wa ya ce ba kai bai gani ba?
Kuma gaskiya akwai wata magana da tabbar mamaki Alkano. Yanzu Daurawa yana da izinin da zai hana Tijaniya a Kano maulidi misali.
A'a, wai a ciki ya ce a hana wai maulidi?
Ya yi batun maulidi haɗuwa maza da mata, ai ko abba gida gida ba zai iya hana wannan ba.
Wato ka san wani abu, ai ka san da yake ni ban saurara ba har ƙarshe, saboda na ga iyaka haka ma Baba Sa'idu ya ji jiki iya haka yanda muka tuto, sai nake ganin oke a ƙarshe ma ya yi wannan batu.
Ya yi batun yan hakika misali masu zagin Allah, to duk da wannan duka ai ba aiki Daurawa ba ne.
A'a, Malam Aminu Daurawa irin wa'annan zai iya yin maganin su, kuma na san za su. Kai dai ka bari, amma kana ji mu abin da muke so, kana ji idan mutum yana kamantawa, wato yanda su suke abu, yanda su suke abu, kaga kamata idan haka ne.
Ya jima Alkano.
To sai an jima. Ai kamata in za su yi wa Baba Sa'idu ma raddin ma yanda suke yi, yanda suka faɗi babu bambanci. Idan ahli sunna ya kauce, musamman wannan ma saba manhaji, a yi khuruji wa shugaba Sheikh Malam Aminu Daurawa, musamman ma gurin nan zafafawa ake da kalmomi na zagi na cin mutunci. Ai ka gani yanzu da na zo ai ban ci mutuncin Baba Sa'idu ba. To kamata yi yanda kuka saba, shi ma Baba Sa'idu ku kaurara, ku ci masa mutunci yanda kuke ci wa sauran malaman, saboda shi ma ai ya kauce, shi ma yayi khuruji shi ma. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan uwa muna jin ka.
A Sheikh, barka da dare, barka da aiki.
Ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah ya Sheikh.
Allah ya taimaka.
Gaskiya ya Sheikh, abin da na fahimta a kuduban nan gaba ɗaya bai kamata ma ya da ita ba, bawa yan bida'a ne ƙofa su ƙara fitowa kamar irin wannan yaron na Bauchi, Abul Fasadi, daɗa ba su ne dama su zo su ci mutuncin Sheikh Daurawa, tunda komai ya riga ya wuce, an yi magana, shugabanni ne guda biyu suke aka samu matsala. To kaga bai dace tunda an riga an yi sulhu, an daidaita, an fahimta, an ɗora inda aka ci gaba. Wannan dawo da hannun agogo baya ne.
To Allah ya sa mu dace. Eh, za su ji.
Amin amin.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum assalam.
Na'am, barka dai.
Malam, ya ƙoƙari, ya gajiya?
To wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Sunana Lawali Umar Sardauna.
Ai ba sai ka yi bayani ba, na ma gane number taka, muna jin ka.
Yawwa. Gaskiya wannan topic ɗin da ka ɗauko Watan abu ne mai kyau wanda ya kamata a yi ma mutane bayani. So da duk abin da an ka ce an riga an samu ɗan matsala kuma ninki matsalar. So bai kamata a ce har a dawo da ita baya ba. Dawo da ita baya yana iya haddasar da wasu abubuwa.
Gaskiya.
So wannan gaskiya bayanin da kai na ji daɗin bayanin sosai. Allah zan ma addu'a Allah shi taimaka ya ba da nasara.
Amin amin. Na gode Malam Lawali. Jazakumullahu.
Sai da safe.
Amin, sai da safe. Kuma gaskiya ne fa. Wallahi gaskiya ne. Kuma shugabanni ne su ma fa. Su ma shugabanni ne. Gaskiya shugabanni ne su ma. Wato shi yasa Baba Sa'idu muke faɗin wa'insu abubuwa gaskiya. Saboda Baba Sa'idu yanda kake abin ne da yanda dole jama'a su ringa ma wata irin fahimta. Baka ga wani kola ba da ya tashi cayi wai shegiyar ce. To ni na rasa mecece shegiyar. Na so in tambaye shi kamar ya shegiyar mecece kenan shegiyar. To amma ban tambaye shi ba. To Alam Misbahu, na ga kiranka kuma ina kiranka kayi nesa. To ina ganin tsaya mu gani. To ga wani nan yana kira. Wallahi shi yasa Baba Sa'idu gaskiya ba kowa ne zai fahimce ka ba Baba Sa'idu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barka da
Allah shiga ta bar.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah malam.
To Allah ya jagora.
Sunana
Na'am.
Malam, kwana biyu a Ghana, ya ƙoƙari kuma?
To wallahi alhamdulillah, komai na tafiya yanda ake so, Allah ya samu dace.
To Ubangiji Allah shi taimaka, Allah shi.
Amin amin amin.
Allah sa a dan Allah.
Amin, Allah isa, Allah ya karɓa.
Mu kuma da ke bibiya, Allah sa mu amfana da abin da muke ji.
Amin amin, na gode wallahi, jazakumullahu khairan. Na gode shi, jazakumullahu khairan. To ina ganin fa zan tashi. Zan tashi, zan tashi yanzu yanzu. Yanzu zan tashi insha Allah. Eh, zan tashi yanzu yanzu insha Allah zan tashi. Eh, zan tashi yan uwa. To ina ganin sai waye? To yan uwa, wannan shine abubuwan da kuka ji mun yi batu akan bayanin Baba Sa'idu, musamman inda mutane suka fi maimaitawa shine tunda an gama komai. Alal aqal ma ai Baba Sa'idu kamata yayi in ma nasiha za ka yi ga Malam Aminu Daurawa, kamata yi ka bi shi ta ƙasa, tunda ai ya riga ya yi abin da ya yi. Kamata yi ka bi shi ta ƙasa ai, tunda yanzu da kai to me za a yi? Kila kuma inda bin sa kai ta ƙasa ma ya fi fahimtar ka, kila ya kiyaye gaba. Shi yasa sai na fahimci kawai dai tozarta shi ka so kai kawai, abin da ni na fahimta kenan. Kuma Baba Sa'idu, cikin zantukanka zaka ga duk mai hankali wanda yake sauraron abubuwa bidikka yake fahimtar dalalatul alfaz zai ringa jiyo ƙanshin wa'insu abubuwa, kamar yadda kai ma kake jin ƙanshin wa'insu abubuwa cikin zantukan Malam Aminu Daura. Mu ya ma fito fili, kai a loko yake, mu ko ya fito. Kuma Malam Aminu Daurawa shugaba ne shi ma. Eh, shugaba ne. In kuma ba shugaba ba ne, da Allah ku yi mana bayani sai mu gane su waye shugabannin. Ko shi malami in dai ya riƙe wani shugabanci na gwamnati, shi ana da damar keta shi a ci mutuncinsa, a yi masa abubuwan da aka ga dama, saboda shi malami ne, duk da ya riƙe wani abu na gwamnati. Tunda wannan shugabancin ai na gwamnati ne. To kaga idan haka ne sai mu fahimta haka ne kenan, in dai malami ne in ya riƙe shi za a keta shi ke. To sai mu gane a'a, idan aka yi haka ko Zan iya cewa to za mu iya ɗaukan cewa wato ba wai a'a shi shugabancin ake karewa ba, a'a malama ake target. Tunda shi malami in ya riƙe shugabancin na gwamnati ɗin, shi ba shi da wannan alfarmar. To sai mu fahimci kamar malaman ake target, ba wai kare wai shugabannin ba. Assalamu alaikum rahmatullah. Na muna jin kaɗan waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wala alhamdulillah, ya wajen? Kai ne na ƙarshe, bismillah.
Ni daga cikin comment ɗin da zan yi dangane da magana ta shi Malam Sa'idu ɗin, wato idan ka duba ne kawai ko wani ɗan adam yana samun zamiya ne, dai in ba dan da zamiya ba, tunda su sun ci a tafiyan su ba za su yi magana akan shugabanci ba. To kaga aikin nan ma ya kayar da kanshi, saboda yanzu nan da yake magana akan shi Sheikh Amin Daura, ai Sheikh Amin Daura yanzu yana kan kujera ne, me yasa ya magana akan shi? Kaga duk dai kawai za yana bibiyar dai kawai samu abin da zai ce ga abin da malam yi.
Gaskiya ne.
Amma in dai baya magana da shugabanci, yanzu nan da ya fito wannan magana yau, ai Daura yana kan kujerar shi ne ta shugabanci, kaga kenan ba buƙatar ya magana a kai.
To ka san da yake manhajin, to kila ko manhajin yana amfani ne akan wa'insu, baya amfani akan wa'insu, ina ganin haka ne.
Kaga dai an akalla su idan dai ka dawo wajen ɓangaren aƙida, wannan ba laifi, alhamdulillah, masha Allah. Amma idan aka zo a kan aƙida wajen malamai, to sunan ne kawai suke da rangwame, sai ka ji mutum ya zo ya kafa wata ƙa'ida ma an zan lawa jami'in sultani ba ya da hujjar da ma bai kare hujja. Kaga in dai har za a yi kenan, za a yi gaba ɗaya ne, in dai kowane shugaba ba za su yi magana a kan shi, hatta ciyaman na kwasar kashi ya san cewa shugaba ne bai kamata ya magana a kai. Shi kenan yanzu nan da yake shi da cewa wai Sheikh Daura ne, ai yanzu yana kan kujera ne, kuma ya san cewa shugaba ne a wata ma'aikata, sai ya bari a iya kai.
Gaskiya ne, idan ya sauka a yi magana ba, gaskiya ne.
Wannan shi ne magana kawai dai ni ta suna dai gaddi a ƙyale su ne haka nan dai kawai su ci gaba da batar da al'umma. Ai in ba haka ba, ai duk wanda ya sa abin da yake ya san cewa kawai suna abu ne ba bisa ƙa'ida ba kawai, sai dai kawai Allah ya sa gaba.
Amin, amin, amin. Allah ya sa su gane to, Allah ya sa su gane. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka. Ya gida, ya wajen?
Allah alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma.
To wallahi alhamdulillah.
Lalle tun da zana ga ana tattauna.
Gaskiya.
To gaskiya ga wannan maganganun da suka yi bai dace ya furta su ba, saboda kuskure ne, tunda dai shi shugaba ba a ce ba a magana kan shugaba. Saboda a dai tafarki na salaf ba za a ce ba a magana akan shugaba. Sai Imam Malik sun sha gwagwarmaya da shugabanni, su Abu Hanifa, su Imam Ahlus Sunna Jama'a, Imam Ahmad.
Akaraban kallahu.
To kaga ba magana za a ce ba a magana akan shugabanni ta ba, za a ƙyale shugabanni ba, in sun kuskure dole sai an gyara.
Akaraban kallahu.
Yana jin ka, almajiri.
Wato kaga wani abu da yake faruwa haka, kana ji?
Eh, ina ji.
Kada ka buɗa mana topic ɗin, ka bar shi a yanda suka sa ƙa'idarsu. Eh, cewa wannan to Malam Aminu Daurawa shugaba ne, ba shi a haka. Eh.
Haka ne.
Yawa za su ɗan fi ɗauruwa. Dan yanzu nan in ka yi wannan bayanin wani ɗauri ne kake so ka kwance musu. To yanzu suka tashi bayani sai su ɗora akan bayaninka. Ni kuma kaga ai ba akan bayaninka ni na zauna ba. Ni akan bayanin da na zauna shine na ji ba a magana akan shugabanni. To Malam Aminu Daurawa shi ba shugaba ba ne? Duk mai hankali zai ce shugaba ne. To shi me yasa aka yi magana a kansa? Ko shi manhajin baya aiki akan malami in ya riƙe wani matsayi na gwamnati? Shi malami ba shi da wannan abin kenan. To kaga daga nan sai ka fahimci abin.
Gaskiya haka ne, na fahimta yanzu.
Yawwa, shine Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Allah ya tsare.
Amin, amin, mun gode. Akwai wani yayi kira, wato Malam Sardauna, na ganka kana ta kira Malam Sardauna. Da yake Malam Sardauna zan tashi zan je in kwanta. Eh, ayi haƙuri Malam Sardauna. To wannan shine abubuwan da na tattauna a kai, kuma yana da kyau Malam Sardauna, wallahi ina ganin ka Malam Sardauna, ka yi haƙuri, na tashi Malam Sardauna, na tashi saboda dare ya yi dama na zo ai. Wato abubuwan da na tattauna a kai abubuwa ne kamar haka idan na komar da mu baya. Na farko, Baba Sa'idu a manhajinsa ba a magana akan shugaba akan mimbari. Malam Aminu Daurawa shugaba ne, kuma shugaban na gwamnati. Na gwamnati. To kaga daga nan shiga ma topic ɗin ma saba manhaji ne Baba Sa'idu. In dai ba ko manhajin yana aiki akan wa'insu bane, baya aiki akan wa'insu. Kaga in aka ce kuma yana aiki akan wa'insu baya aiki akan wa'insu, to son zuciya kenan. Amma ita ƙa'ida ƙadiyya ce kulliya. Ƙa'ida ce amma shamila. Don haka yanzu a ce an yi magana akan Malam Aminu Daurawa akan mimbari, wannan sabawa manhaji ne farko kenan. Sa'an nan a cikin zantuka na Baba Sa'idu, Baba Sa'idu yana bayanin cewa gwamna bai kama sunan Hizba ba, kuma sai gashi ya faɗi da kansa. To kaga na ce Baba Sa'idu, na san ka san ka'ida ta karatu, akwai ƙara'in wanda ake gane da wakaki, kuma ballantana ma ya nassanta sunan Hizba, ya nassanta wanda ka faɗi ya ce ai tsarin shugaban Hizban nan ya samu shugabanni ka, to in ba a kansu yake bayani ba me ya kawo batunsu? To shine ai nace qara'inu siyaq sukan ƙarfafa akan abin da ake magana. Kuma akwai kaga qarinatul makan, akwai qarinatul hal, kaga akwai qarinatul zaman, wanda duk sun ƙarfafa cewa akan Hizba ne ake wannan maganar, kuma an kama sunan Hizba. Amma Baba Sa'idu ka ce ba a kama ba. To ko da a ce ma ba a kama ba, ballantana an kama, ai qara'in siyaq za su ƙarfafa da Hizba ake. Dan suna da wata ka'ida Baba Sa'idu, alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma Baba Sa'idu ya ce ai wa'insu suna ta zagin gwamna, suna cewa ai gwamna fasikanci ke goyon baya, yana goyon bayan 'yan daudu kaza, ya ce malama. Tuni dai ban ce babu ba, amma dai ni ban gani ba, kuma ina daga cikin wanda suke bibiyar social media ko da yaushe. Ko motsi aka yi, da wuya wani ya yi motsi a yini ban tarar da wannan motsin ba, amma ni ban ci karo da wa'annan malaman ba. Sannan Baba Sa'idu ya ce sun yi jahilci a cikin zantukansu. Ni dai na tabbata Baba Sa'idu zance na ni da ne magana babu jahilci. Dan ni wannan surar yanayin na yanda ake sa su a mota shi na fitar, na kawo su ƙa'idodi na karatu, kuma na tabbata in dai ɗalibi na ilimi zai bibiye ni ba zai tura abin da na faɗi ba gaskiya, ballantana irin ku malama Baba Sa'idu. Dan daga ciki na sallama na ce eh wannan darar ne, a ce an ɗau mace an sa ta a cikin mota darar ne, amma taɓa jikinta ma darar ne, na faɗi. Na ce amma in muka duba yanayin da suke ciki da kuma gurin da suka zo da kuma rashin amnu ga wajen da kuma rashin shiga wa'annan da suka yi da kuma abin da ake so a kawar, darar ne am. Sai na ka ƙa'idodi na karatu Baba Sa'idu. Daga cikin wa'annan ƙa'idodin shine yutahammalu dararul khas li daf'i dararil am. Akan ɗauke cutarwa keɓantacce saboda kawar da cutarwa mai gamewa, so ake a kawar da baɗalar. Ke sa duk da cewa darar ɗin nan ne, na ce wannan zai shiga ƙarƙashin irtikabu a khaffin dararaini. Na kawo ta ka'ida ta karatu Baba Sa'idu shine yukhtaru ahwana dararaini. Na ce darar ne, amma in suka tsaya a wannan wajen yan Hizba su ba bindiga ba, ballantana a ce in an zo kwatan wa'annan 'yan mata su sa harbi. Na ce babu kwanciyar hankali su daɗe a wajen da suka yi wannan operation ɗin, komai zai iya faruwa. Nawa ne aka kakkashe 'yan sanda kuma an ce su shiga sun ƙi shiga, to yaya za a yi?
Sai na ce yukhtaru ahwanu dararaini, ni dai ban yi jahilci ba. Sannan na kawo wannan ka'idar wacce take cewa cikin qawa'id na Imam Sa'idi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakab al-adna min al-mafasidi. Na kuma kawo wata ƙa'ida da take cewa idza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan birtikabi akhaffihima, wanda magana ne wanda duk ɗalibin ilimi na shari'a ya san ba zama ne jahilci ba. Ce ta umma wa'insu sun yi jahilci dai a gefe malaman social media, ni dai kam ko ɗaliban ilimi ba za su ce na yi jahilci ba, ballantana irin su Baba Sa'idu. To ka gani surar aikin na kalla da kuma yanayin gurin da yanayin su 'yan hizban da rashin ƙarfinsu da rashin makamai waɗanda za su iya tunkara kowa. 'Yan sanda karan kansu in suka shiga wani wajen kaka ake karewa, ballantana kai da baka da bindiga. Kuma gashi sun ki shiga. Na ce to in ba a yi haka ba ya za a yi? So ake a bar su su tafi su ta karuwanci ko kaka ake so a yi? Da na yi batu. Kuma daga cikin abubuwa za ka ga in ma wa'yansu sun zagi gwamna, to ni dai ban zagi gwamna ba. Kuma ina daga cikin gaskiya a social media waɗanda suka yi maganganu ba lokaci ɗaya ba akai akai akan wannan ƙadiyyar. To ban sani ba ko Baba Sa'idu da mu yake malaman social media. To kaga wannan abu kenan. Sa'an nan kuma na ce wato Baba Sa'idu bai yi tasawurin abun ba gaskiya ya shiga, saboda yana cewa ai Malam Aminu Daurawa lokacin da ya fito ya yi bayani bayan ya ga bayanin da mai girma Abba Kabiru Yusuf gwamnan Kano ya yi ne, yana nan shi yana yi a can, shi kuma ya yi tafiya yana Kaduna a lokacin shi ma ya aika wannan saƙon. Na ce a'a, wannan ba haka ya faru ba. In ma wani ne ya ba Baba Sa'idu labari, to kamata yi Baba Sa'idu ya nemi tabbatancin labarin, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bija'alatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kamar yadda kuma maluma suke cewa al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, shi yasa dole a samu kuskure. Nace ba haka ba ne, ba wannan lokacin ba ne. Ka iya cewa tayyu shi Malam Aminu Daurawa bayan an yi wa'annan bayanan an tara malaman daga baya shi ya gani, ba lalle ne ya gani lokacin ai da aka yi ba, ko ba lalle ne ya saurara ba. To kaga wannan batu kenan. Shi yasa kuma na ce haka irin ƙara fito da abin bayan an yi sulhu, bayan an samu fahimtar juna, ko musamman shugaba da shugaba ne, bin nisba ilaika kenan. Bin nisbati ilaika ba Baba Sa'idu shugaba ne da shugaba ne. To kaga yanzu kai da kake ƙasa ba shugaba ba, a manhajinka kamata yi kai shiru, ballantana ma sai da aka gama aka yi maganin abu, sai kuma Baba Sa'idu ka ƙara dawo da abu yau kake ƙara haskawa. Kuma a wannan lokaci Baba Sa'idu kana zargin Malam Aminu Daurawa da cewa ai ya ci mutuncin gwamna ta wata hanya, ku ne kuka gane ku 'yan salafiya, kana cewa ai su 'yan ikhwan haka suke bayani, amma ku ne kuke ganowa saboda ba sa fitowa fili. Sai kuma kai gashi ka fito fili, wanda duk mai hankali abubuwan da kake faɗi in aka sami mai raunin fahimta daga cikin mabiyanka Baba Sa'idu zai ringa sukan Malam Aminu Daurawa ne, kamar yadda kake cewa Malam Aminu Daurawa ya buɗe ƙofa na azagi gwamna, na a ci mutuncin gwamna, kuma Allah zai tambaye shi. To sai kuma kai gashi Baba Sa'idu ka buɗe wannan hanyar wanda aka samu mai ƙarancin fahimta zai kana haska masa fa Malam Aminu Daurawa wannan fa kaza kaza kaza. Kaga kai ma abin da kake ganin Malam Aminu Daurawa ya faɗa kenan, Baba Sa'idu sai ka faɗa. Shi yasa dai da sauran zantuka, Allah maɗaukakin sarki ya sa a gyara, kuma Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Dukkanin wanda za mu yi magana a kansa Allah ya ba mu ikon mu yi masa adalci, kada wani gaba ko wani ƙiyayya ko wani rashin fahimta ya sa mu kiwa mai shi adalci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu da kuma dukkanin malama na sunna. Nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.